لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
أسد السماء الأرض منذ ولادتي، أسفا عليه فأكرمت بوفادتي، فتساوتا بعد السراب سعادتي، سبحان من أسرى به تعظيما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
الأنبياء جميعهم أحياء، لما أتى البيت المقدس جاءوا، صلى بهم وهم لديه ولاء، كان الإمام وكلهم.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
شرفت به الأرض حين وجوده، وسمت به الأفلاك حين صعوده، وهما ومن حوتا بحكم حسوده، لما رأى لا كيف لا تجسيما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
تالله ما في الخلق أصدق لهجة منه، ولا أبهى وأبهر بهجة، كلا ولا أقوى وأثبت حجة منه، ولا أسماء لم وعلوما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
قرآنه شهد الجميع بأنه لم يحك حسن القول أجمع حسنه، فاق الفنون فلم تشابه فنه، والكتب ضرا حادثا وقديما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
هذا كلام الله جل جلاله، معدومة أشباهه أمثاله، خير الكلام ولا يعد كماله، وبه حبيب الله كان كليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, wanda muke tare da su a wannan guri, musamman wanda wasu suka shirya wannan taro, da duk wanda suka halarto, da duk wanda sauti na yake kaiwa kunnensa, ina karanta mana sallar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna sake jaddada godiyanmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya miƙa kwanukanmu muka sake ganin wannan rana mai albarka wanda muke taruwa a wannan gida mai albarka don taya junanmu murna da godewa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa babbar baiwa da ya mana ta samun annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan wata mai albarka, wanda shine sarkin watanni, kamar yadda Maulana Alqadi Ahmad Sukairaji Al-Ayashi radiyallahu anhu yake masa kirari ta alam bi sultani shuhuri fa yawmuhu fa innahu nurul uyuni wa rahatul mahzuni wa rabi'una wa rabi'u kulli muwaffaqin limla wa fihi sa'a wa fihi wiladatul mamuni. Yace lale da sarkin watanni shine watan Rabiul Awwal, domin shi watan Rabiul Awwal shine hasken zamani, kuma shine hutun dukkan mai damuwa. Shine a haƙiƙa watan Rabiul Awwal shine watan kakarmu.
Shine kuma watan kakar dukkan wanda Allah ya masa tawfiki da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace dan me bazan faɗa haka ba, a cikin watan Rabi'ul Awwal aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A Khadimul Haramain yana faɗa yana cewa ya lailatul ithnaini madha safahat yumnaki min sharafin ashamma wa min gina kullu layalil bidi fid dunya laha nasabun ilayki fa anti miftahu sana fal qadaru wal mi'raju wal a'yadu min hasanatiki allati baharna al a'yuna. Yace ke daren Litinin, al'ajabin abin da damanki ta gaisa da shi min sharafin na ɗaukaka mai girma da wadata. Dukkan darare masu haske a duniya suna da dangantuwa zuwa ranar Litinin. Daren Litinin shine dare wanda yake mabuɗin ɗaukaka. Yace domin a daren Lailatul Qadri da daren Mi'raji da daren idin babbar sallah da idin ƙaramar sallah dukkaninsu suna da dangantuwa zuwa daren Litinin, domin ba dan daren Litinin ba da ba a yi daren Lailatul Qadri ba, da ba a yi Mi'raji da Isra'i ba, da ba a yi idin babbar sallah ba, da ba a yi idin ƙaramar sallah ba. Dukkaninsu wayannan darare sai da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sannan aka same su. Dan haka daren haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine gaba da dukkan wannan darare. Kuma daren Litinin ɗin nan, daren da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine sanadi na samun dukkan ɗaukaka. Da haka muna taya junan mu murna, muna wato yi wa junan mu murna da farin ciki da sake kamawar wannan wata da kuma sake taruwan mu a cikin wannan guri, domin shi wannan wata wato na mai rabo ne, ba kowa ake hangawa wannan alhairin wannan wata ya same shi ba, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya hukunta a marigayin saninsa duk inda aka rabo alhairi to yana da ahalinsa. Saboda haka in ba ahalin alhairi ba ne mutum ko a gaban shi ake rabawa to shi fa ba zai karɓa ba. Da haka shi yake cewa hani'an li Ibrahima la hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu hilalu rabi'in fihi ja'a Muhammadu fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu bi afdali ardin halla afdalu mursalin bi afdali yawmin fastabana kamaluhu. Yace lale lale da watan Rabi'ul Awwal, ina ta wato kaina murna cewa watan Rabi'ul Awwal ya kama. Sai ya ce wata ne da kyan wannan wata yake bayyana ga masu ganin zuci. Ashe ba kowa ne yake ganin kyan watan ba kenan. Hilalun ba da lin nazirina jamaluhu. Saboda haka watan Rabiul Awwal cikin sa Annabi Muhammad ya zo sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka faɗi duk wani wata, ka faɗi me ya zo a watan. In ka zo sai mu ce maka mu kuma Annabi Muhammad ne ya zo a watan Rabiul Awwal sallallahu alaihi wasallam. Kowane wata ka gaya mana abin da ya zo da yayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu. Da haka wannan muna murna, muna farin ciki. Kamar yadda aka saba duk shekara ana fassara baitoci na wannan kasida ta Sheikh Ismail bin Yusuf Nabahani, ɗaya daga cikin dakaru a fagen ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu iya cewa Shehu Yusuf Nabahani ya ƙarar da rayuwarsa gabaki ɗaya cikin hidimta wa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren na yau a zikiri ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la abashi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. La illallah, la ilaha illallah, la.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Allah sayyidina Muhammadu Rasulullah alayhi salamullah.
Sheikh Yusuf Nabahani radiyallahu anhu ya ƙarar da rayuwarsa gaba ɗaya cikin hidimar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ɓangaren nazari da shi'iri, rubutu na littattafai na tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga sunan, sannan yabo da yayi a janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma ga sunan babu adadi. So da haka wannan littafi nasa mai albarka, Sallu Alaihi wa Sallimu Taslima, shine wanda muke karantawa. Kusan wannan shine zama na uku a fara fassara wannan littafi mai albarka. Kuma mun kwana a shekarar da ta gabata a hasadar sama'ul arda منذ wiladati asafan alaihi fa ukrimat bi wafadati fatasawata ba'da surabi sa'adati subhana man asra bihi ta'zima sallu alaihi wa sallimu taslima. Yace hasada sama'ul arda, as-sama'u ƙasa ta dinga yi wa ƙasa hasada, amma abin da ake cewa abin gibda, yawwa, sama ta dinga yi wa ƙasa gibda, wato tana cewa ina ma ni ce ƙasa yaushe, munzu wiladati, tunda aka haifa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sama sai take ganin ina ma ni ce ƙasa, ina ma ni ce ƙasa, domin inda Annabi Muhammadu yake a duk duniya a ko ina to ya fi ko ina. Da haka ne a malamai suka ce inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jasadinsa maɗaukaki, jikinsa maɗaukaki yake a yanzu, to ya fi al'arshi. Yawwa, ya fi al'arshi daraja da ɗaukaka, ya fi ko'ina kuma. Saboda me? Saboda shi al'arshi ai ba Allah ne a kai ba, tabaraka wa ta'ala. Yawwa, da haka ba inda ya fi nan inda manzo Allah yake ɗaukaka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka haife shi, to sai ƙasa ta dinga wa sama gibda cewa manzo Allah yana ƙasa, duk inda manzo Allah yake nan ne mahallin duban Allah Tabaraka wa ta'ala. Asaban alaihi, dan wato taɓin zuciya akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙasa baya sama. To fa ukrimat biyu fadati, ita ma sai aka girmama ta da gabatowar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daren Isra'i da Mi'raj. Fatasawata, da sama da ƙasa sai suka yi daidai ba'ada sura, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi Isra'i, bisa adati, da hawan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi zuwa sama, in kuma da sinun ne da samun rabauta da arzikin hawan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuwa sama. Sai Shehu Yusuf Nabahani ya ce subhana man asra bihi ta'zima, tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafiya dare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta'aziman, dan girmama Annabi Muhammadu, maf'ulun li ajali. Wannan shine malaman karatu na zamani suke ce masa intertextuality, ko kuma a larabci ka ce masa attanas, kuma tanas din attanasul mubashir, wato ya ciro yanko ayar Qur'ani, nau'i ne na iktibasi a balaga wanda ƙwararru a larabci suke yin sa, nau'i ne na iktibasi amma ana ce masa attanas a dirasa ta zamani. Da haka ya ciro faɗin Allah subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. So da haka tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafiya dare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam laylan, a wani yanki na dare, shine ma'anar lailan da amma in Balarabe ya ce al-isra'u tafiyar dare kenan, ba sai ya kawo bayanin cewa da daddare ba. To me yasa aka kawo lailan? Dan a nuna dan wani yanki ne na dare aka yi wannan tafiyar, domin akwai mu'jiza a ciki. Lailan min al-masjid harami, daga masallaci wato mai alfarma inda aka faro tafiyar kenan, masallacin Makka, ilal masjid al-aqsa, zuwa masallaci mafi nisa shine Baitul Maqdis. Allah ya ce mun yi haka ne linuriyahu min ayatina, Dan mu gwada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayoyinmu. Da haka kaga kenan an yi Isra'i da Miraji ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta'aziman, dan a girmama shi. Dan wannan ayoyi da za a gwada mishi, ai za a gwada mishi ne dan a girmama shi, za a nuna mishi abin da ba a taba nuna wa wani abin halitta ba, alaihi salatu wasallam. Kaga a dunkule Yusuf Nabahani sai ya gaya mana mafu'ulun li ajalihi na wannan tafiyar shine ta'aziman, an yi ne dan a girmama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi gaisuwa gaisuwa. Wannan shi ma tanasul mubashir ne daga faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku ne ku yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi gaisuwa gaisuwa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan neman albarka alqur'ani sai aka sanya wannan dango ya zama shine dango na biyar wanda za a dinga maimaita shi a dukkan sanda aka yi baitoci guda huɗu, za a faɗe shi dan a samu albarkar salati da taslimi ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan a ƙara haske akan haske. Yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne, to kuma yaban sai aka gwama shi da salati. Haka bayan Allah suke. Saboda shi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato idan kana so ka cimma muradi da wuri, to ka kama salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda shi salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qabuluha hatmun ne biduni taraddudi. Samun karbuwar salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kai an karɓa ba wani kokonto. In kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati a koyaya kake, komai irin dattinka, to in kai salatin an karɓa, ko kokonto kaka samu akan haka. Da haka bayan Allah idan za su yi addu'a sai su buɗe da salati, sannan sai su faɗi bukatunsu. Idan suka faɗi bukatunsu, in za su cika kuma sai su cika da salati. Salatinka na farko an karɓa, salatinka na ƙarshe an karɓa. Kaga ai ba a karɓi salatinka na farko, a karɓi salatinka na ƙarshe, addu'a ka kuma ta tsakiya kuma Allah ya ƙi karɓa ba. Sai ka ci arzikin salatai guda biyu da ka sa buƙatar ka a tsakaninsu. Ai ba a karɓi nan a karɓi nan kuma buƙatar ka ƙi karɓa ba. Shi yasa duk addu'ar bayin Allah za ka ga sun buɗe ta da salati, kuma in za su rufe sai su rufe da salati, dan a dubi wannan salatan da suka yi a karɓi buƙatarsu. Da haka a wannan daga cikin sirrin da yasa ake maimaita salatin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan kasida ta Shehu Yusuf Nabahani a rahimahullah. Shi yaban na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na gaya mana, baiwa ce, ba kowa ake wa baiwar yabo ba. Yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baiwa ce. Da haka kuma shi yaban nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato sunna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yabe shi a gabansa. Manzo Allah ya yi wa wanda zai yabe shi addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wanda ya yabe shi liƙi, ya ba shi kyauta. Akwai lokacin da Abu Sufyan bin al-Harisi, dan uwan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan bin al-Harisi bin Abdul Muttalib, yadda yake da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda sayyidina Hamza suke ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Harisu din, a'a afwan, Harisu din shine dan uwan sayyidina Hamza. Shi Abu Sufyan din yadda Sayyidina Ali yake da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma haka yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka dan uwan mahaifin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam shi Harisu, duk ƴaƴan Abdul Muttalib ne. To Abu Sufyan sai aka yi shi mawaki ne, ya iya waƙa, amma kuma sai ya zama bai musulunta ba, kafiri ne a farkon lamari. Saboda haka Abu Sufyan ɗin nan sai ya zamo yayo yabo na zambo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yabo da wannan zambo da ya waƙa da ya ta zambo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗin ta ba. Saboda a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waƙa tana da tasiri mutuƙa da gaske. Dan haka ne kuke gani ko a fatahu makkata da ya ba da fansan mutum 15 a kashe su, a ciki har da mawaka, akwai Abdullahi ibn Khadalin.
Da 'yan matansa guda biyu wanda suke yin waƙa ta zambo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ko sun riƙe rigar Ka'aba a kashe su. Aka zo aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna ibna Khadalin muta'alliqun bi astaril Ka'abati. Ya Rasulullah, ga Abdullahi dan Kudalin can ya riƙe wato a labulan Ka'aba ya riƙe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uqtulu, ku kashe shi. Da haka mawaƙa ba a saurara musu a wannan lokacin ba, saboda lokaci ne da waƙar take yin tasiri, take yin tashe. Da haka a shi Abu Sufyana ɗin nan sai ya zamo yana yin zambo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zambo da ya aiko da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗin sa ba. Da haka sai ya ce ya sa Abdullahi ibn Rawahata ya mai da martani. Abdullahi bin Rawahata ya mai da martani. Ta tsaya. Abdullahi bin Rawahata ɗin nan sai je waƙa, yana cikin mawaƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin mawaƙa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yayi martanin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ji martanin nan bai yi ba, bai gamsu da shi ba. Sai ya ce a kira masa Hassan ibn Thabit. Aka kira sai na Hassan ibn Thabit. Yana zuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai musu zambo, Ruhul Qudus yana tare da kai, mala'ika Jibril kenan. Sai ya ce to, ya ce zan musu zambo ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Har ya tafi, manzo Allah ya kira shi, ya ce masa to ya za ka yi da dangane na idan za ka yi zambo, ya za ka yi da dangane na? Kada ka je garin zambon makiyana kuma ka taɓa wanda nasabar mu, garin taɓa makiyana kuma ka taɓa nasabar mu, ka taɓa nasabata. Ka je ka nemi taimakon Abubakar Siddiq, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasta'in ala zalika bi Abi Bakar Siddiq. Ka nemi taimako da Abubakar Siddiq domin masanin nasaba ne, je ya ga ka je ya gaya maka yadda za ka yi dan kar ka taɓa nasabata. Ya ce to ya Rasulullah. Ya je ya samu sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara mishi yadda, ya gaya masa cewar ka gaya min nasaba, ka gaya min yadda zan yi yabo ban taɓa nasaba maza. Sai na Abubakar ya koya masa. Yana zuwa sai na Hassan ibn Sabit sai ya kama waƙa: hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi dhaka tazau atahajuhu wa lasta bi lahu bi kubin fa sharrukuma li khairikum al-fida'u fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u lisani sarimun la aiba fihi wa bahari la tukaddiruhu tila'u. Ya dinga yabo, ya dinga yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi, ya shiga wajen Nana Aisha ya ce Hassanu ya mayan musu da martani fashafa wa ashfa, ya waraka shi ma ya warakar, alaihi salatu wassalam. Dan haka sayyidina Ka'abu bin Zuhair al-Aslami, shi wancan Abu Sufyan mun ɗauko kissarsa, shi ya wannan zamban, Hassanu ya mayan masa da martani. Ina gaya muku saboda tasirin waƙa a wannan lokacin. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi hanyar zuwa Makka, shi wannan Abu Sufyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da shi ya taho. Wallahi da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya biyo ta nan, manzo Allah ya kauda kansa. Ya ƙara dawowa nan, manzo Allah ya ƙara kauda kansa. Ya taho, manzo Allah ya juya mai, saboda tasirin wannan zamban da yake. Albarkacin na na Ummu Salama, albarkacin ta yaci. Albarkacin na na Ummu Salama, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin ta yaci a wannan tafiya. Ta ce ya Rasulullah, ai dan dan uwanka ba zai zama mafi tsiwatuwar halitta ta sababin haka ba. Ai ya Rasulullah, a karɓe shi mana. To na Ummu Salama ita ta fanshe shi, sannan manzo Allah ya saurare shi, aka karɓi musuluncinsa. Sai na Abu Sufyana, in ka ji a Hunainu ana cewa Abu Sufyana da yake riƙe da linzamin alfadarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai, to kakka zaci wannan Abu Sufyana sarkin Makka ne. A'a, wannan ake magana, wannan Abu Sufyana ake magana. Ina ba ta fahimta. Saboda haka ba Abu Sufyana sarkin Makka ba, saboda shi Abu Sufyana a lokacin ai kafarsa ɗaya tana musulunci, ɗaya tana waje, bai gama tabbata a cikin musulunci ba. Da an ɗan yi haƙuri da rabon nan ma Tsaya mu tara hankalinmu wajen abin da muke yi, da zai ɗan fi muwa mu samu nutsuwa da muke ba da jawabi. Saboda abin da yake zuwa ɗin daga abu yake zuwa, to in wani abin yana ɗauke hankali kuma sai a dinga manta jawabin. Saboda haka shi sai na Abu Sufyan ya musulunta, kuma yana ɗaya daga cikin masu kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma baiwa wannan shi Abu Sufyan yana kama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sai na Ja'faru bin Abi Talib yake kama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan duk suna da dangi. To kuma akwai As-Sa'ib ibn Yazid, shi kuma ba dangin iya ba na baba, shi kuma kamar su ɗaya da Annabi. Haka kawai Allah ya mai baiwa, in ya taho sai aga kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ba dangane, ba dangane na kusa, haka Allah ya masa baiwa. Shi wannan As-Sa'ib ibn Yazid shi ma a cikin sa akwai yana kama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Ja'far, manzo Allah ya ce masa ashbata khaliqi wa kulqi. Da shi wannan Abu Sufyan shi ma yana kama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka a shi Ka'ab ibn Zuhair shi kuma ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai da ya cira alkyabba sai ya bashi. Kaji inda liki ya samo asali. Yawwa, wani yana kin lamarin a yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta yi wayan ana rera yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a yi ta liƙi, amma ana karatun Qur'ani ba a yin liƙi. To waye ya ce alalubo mana ruwayar da aka yi karatun Qur'ani manzo Allah ya yi liƙi, a kawo mana ita. Ai shi karatun Qur'ani in an yi kuka ake yi malam. Qur'ani sai kuka, ko ba haka ba? Haka riwaya ta nuna mana. Da manzo Allah ya ce da Abdullahi dan Mas'ud ya karanta mishi, ko ya ce Allah ya ce ka karanta mun Alƙur'ani. Sai na Abdullahi dan Mas'ud ya ce wasan mani ya Rasulullah, Allah ya ambaci sunana, Ubayyu ne ko? Ubayyu ne. Ya ce wasan mani ya ambace ni, Allah ya ce ya ambace ka, ya ce ka karanta mun. A wata ya ce ya zan karanta maka Qur'ani ya Rasulullah, gashi kai aka saukarwa. Ya ce ina so in ji karatun Qur'ani daga wani na. Da ya karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gama ba sai da manzo Allah ya dinga zubar da hawaye. To ka ji Qur'ani, shi ana Qur'ani hawaye ake, ana yin kuka ba liƙi ba. Amma yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ake liƙi, domin haka ga aka ga yayi. Ka abu da ya lalubo masallaci, shi ma yana cikin wanda aka ce in an gan shi a kashe shi. Amma ya lalubo masallaci, ya shigo masallaci, ya kama yin alburda ta farko wadda sayyidina Muhammadu Busiri ya kwaikwaya ta cewar banat su'adu ko faqal bil yawma matbulu. Da haka ita ce alburda ta farko wanda aka yi ta gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ciki yana cewa umbitu anna rasulullahi aw adani wal abu inda rasulillahi ma'amulu inna rasula lanurun yustada'u bihi wa la sayfun yustada'u bihi mu'annadun min suyubillahi maslulu mahalan hadaka allazi a'taka nafilatal qur'ani biha mawa'izun wa tafsilu. Saboda haka da yayi wannan yabo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cira alkyabbarsa ya bashi. To kaji inda aka samu asali. Da haka yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato in an yi abu ne da yake sunna, kuma yin liƙi a yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunna ne shi ma. Da haka Yusuf Nabahani sai ya ci gaba da yi mana kissar Isra'i, sai ya ce al-anbiya'u jami'uhum ahya'u, annabawa gaba ɗayansu rayayyu ne. Annabawa gabaki ɗayansu rayayyu ne. Lamma atal baital muqaddasa, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je baitul maqdisi, ja'u, dukkaninsu sun zo annabawan nan gaba ɗaya. Sallabi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da su, wa humula daihi wila'u, ga su suna makusanta, mataimaka, masoya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana al-imam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zama limami, wa kulluhum ma'amuma, annabawan nan gaba ɗayan su kuma suna koyi da sallar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah shi ya limance su a Baitul Maqdisi, yayi sallah raka'a biyu da annabawa gabaki da sallu alaihi wa sallimu taslima. Anan akwai kadiyar cewa annabawa gaba ɗayan su rayayyu ne. Annabawa gaba ɗayan su rayayyu ne, manzo Allah aka yi fara sallallahu alaihi wasallam. Annabawa rayayyu ne a cikin kaburburansu suna yin sallah. Duk wani annabi yana yin wafati ake da masa da ransa. Wannan rayuwar Ita ce suka batta, amma suna rayuwa a wato alamul misali, ko ka ce alamul barzakhi. Rayuwa suke yi, ba a tsare musu komai, ba inda ba sa zirga-zirgar su. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana, ya ce rayuwa ta alkhairi ce gare ku, wafati na alkhairi ne gare ku. Idan ina nan kuna zuwa ku yi zance da ni, ku tattauna da ni, ku tambaye ni akan abin da ya shige muku duhu, in ba ku amsa. In na yi wafati ana bujiro min da ayyukanku, in na ga mai kyau in gode wa Allah, in na ga mara kyau in nema muku gafarar Allah. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi. In na ga mai kyau in nema muku ga, in na ga mai kyau in gode wa Allah, in na ga mara kyau in nema muku gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka rayuwar annabawa wannan tabbatacciya ce da nassoshi na hadisai ingantattu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda suke ganin Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya zo ya yi wafati, yau ba abin da zai iya maka, a'udhu billahi. Akwai wanda tafiyar su kenan. Da haka sai su ce maka in za ka yi tawassuli ma yi da aikinka. Wanda abin da suke gani ba za a yi tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a'udhu billahi. Ba kuma aya, babu hadisi da yake nuni kan haka. ‘Yan uwa, kissar Isra'i da Mi'raji ita ce Yusuf Nabhani ya tattare mana ita a wannan baitocin a guda biyu, ya faɗe ta a dunkule, ya faɗi muhimman abubuwa da suka faru a hadisatul Isra'i wal Mi'raj. A wannan hadisa ta Isra'i da Mi'raji ta faru a lokacin da a manzana sallallahu alaihi wasallam akwai wata shekara da ya ambace ta da amal huzni, shekarar taɓin zuciya. Manyan mataimakansa guda biyu suka yi wafati, wato Abu Talib da kuma Sayyidatuna Khadija, Allah ya ƙara mata yadda.
Amin.
Wannan abu ƙwarai, shekarar nan ta zamo shekara daga cikin shekaru wanda suke masu tsanani ƙwarai da gaske. Lokacin da Nana Khadija ta yi wafati da Abu Talib ya yi wafati, Qurayshawa sun samu dama ta yin cuta nau'i-nau'i ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda a lokacin da waɗannan suna nan ba su samu wannan damar ba. Da haka aka shiga yanayi maras daɗi ƙwarai da gaske. Da haka Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, da wannan ta fifici duk matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Haka manzon Allah ya gaya wa Nana Aisha cewa Allah bai canza min matar da ta fi Khadija ba. Ta so ni lokacin da mutane suka ƙi ni, ta yi taimake ni lokacin da mutane suka rabu da al'amarina, ta yi min kaza, ta yi min kaza, wallahi Allah bai canja min matar da ta fi Khadija ba. Da haka a shekara guda duka Allah ya karɓi Abu Talib, ya karɓi Sayyidatuna Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan shekara amal huzni, shekarar taɓin zuciya. Wannan shine laƙabin da aka yi wa wannan shekara wanda yake abin sani. Dole aka daɗa yin haƙuri, aka ƙara tabbata akan al'amuran da suka faru a wannan lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa wanda suka musulunta a wannan lokaci. Akwai dalilai da suka sanya suka haƙura dukkan cututtukan da aka dinga musu su sahabbai a wannan lokaci. Cutar da aka yi musu da takurawar da aka musu, tsananin ya kai tsanani a wannan lokaci. To Allah ya tabbatar da su suka tsaya suka jure. Na farko, ba da gaskiyarsu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu, wato jagoranci ne da zukata za su so irin wannan jagorancin Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Wato duk yanayin da ake ciki in suka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk wata damuwa su sai da kau. Duk wani azaba da aka yi musu da tsanani, da sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan bala'i da musiba sai ya tafi. To wannan ya taimaka wajen tabbatuwar sahabbai. Saboda haka wanda wannan jagoranci har su kafirai sun dinga yin shaida akan wannan jagoranci na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka baya ga nan, ba da gaskiyarsu da lahira, cewa sun san ba iya duniya ba ce, bayan duniya akwai lahira.
Sannan ga Alƙur'ani yana yin tasliya, kwantar da hankali, lallashi. Amma sibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathal ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Qur'ani ne ga musu, kuna da za ku shiga aljanna, irin abin da ya shafi wanda ya shafi wanda suka gabace ku bai same ku ba, a haka ba zai yi ba. Alif lam mim ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Yanzu mutane suna tsammanin za su ce sun ba da gaskiya da Allah haka kawai a ba su ba a jarraba su ba, a'a ba zai yi ba. Wala qad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna Allahu al-kadhibina. Allah ta'ala ya ce wallahi mun jarrabu wanda suka shuɗe gabanin ku dan Allah ya bayyana masu gaskiya cikin imani ya kuma bayyana masu ƙarya cikin imaninsu. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa haka a cikin Alƙur'ani na cewa su kwantar da hankalinsu, wannan jarrabawa ce amma dai nasara tana nan tafi. Da haka shine abu na shida da ya jawo musulmi suka ƙara tabbata tare da wahalar da aka sha a wannan shekara, shine bisharori da cewa za a samu nasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga gaya musu cewar wallahi wannan lamarin nawa sai ya cika, wannan lamarin nawa sai ya cika, ya dinga gaya musu haka. Sannan Alqur'ani yana faɗa mana cewa walaqad sabaqat kalimatuna li ibadil mursalin innahum lahumul mansuruna wa inna jundana lahumul ghalibuna. Kalmar mu ta riga ta riga ya ga bayan mu wanda suke ababan aikuwa manzanni kenan, cewa su ɗin nan su ne ababan bawa nasara, sannan rundunar mu ita ce za ta yi rinjaye. To an dinga gaya musu haka. Ya Allah. La ilaha illallah, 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 la sayyidina Muhammad Rasulullah. Saboda haka a wani gurin zaka ji ana gaya musu cewar jundun ma hunalika mahzumun bil Ahzab. A wani gun ana sai huzamul jam'u wai walluna dubur. A wani gun ana wallazina hajaru min ba'd billahi min ba'd ma zulimu lanubawwi annahum fid dunya hasana. Saboda haka a wasu ayoyi da yawa Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa sahabbai su kwantar da hankalinsu, nasara tana nan tafe, nasara tana nan tafe. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan shekaru da ake cikin wannan hali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya daga tunaninsa cewar ya kamata kirana in mai da shi zuwa garuruwan da suke wajen Makka a wannan lokacin, tunda dai Makka ta yi zafi, al'amari yaƙi, to ya kamata mai da kira ya zama zuwa wajen Makka. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga to ina za a fara fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya je Da'ifa. Da ya je Da'ifa ya bijira musu musulunci, sai ga mana Allah bai musu rabo da su karɓi musulunci ba su mutanen Da'ifa. Saboda haka a wannan lokaci suka ƙi karɓar musulunci, suka yi juyarwa juyarwa mara daɗi ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda zama na Da'ifar ita ma abun bai yi daɗi ba. Ga wannan damuwa da aka samu ta rashin wayannan jigo da suke taimakawa addinin musulunci su biyu. Saboda haka ga Da'ifa an je a gujira musu musulunci ba su karɓa ba, kuma sun yi juyarwa mara daɗi a wannan lokaci. Har ta kai mala'ika Jibril yana neman, mala'iku suna zuwa suna wato gabatar da kansu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ikan duwatsu yana gabatar da kansa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in ka so ya Rasulullah, mutanen Da'ifa abin da suka maka sakko dutse daga duwatsu alaƙa garin a daina shi sai a alƙiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Eh Allah ka shiri mutane na ba su san ni wane ne ba, ina kwaɗayin Allah ya fitar a tsatsansu wanda za su bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka abin da ya faru a Da'ifa ya faru. Bayan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru an dawo, ya dawo Makka da ijara ta Mudi'imu dan Adi ko Mudi'imu dan Adi shine ya shigar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shigo da shi garin Makka, ya hana ka a taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka da manzo Allah ya dawo to sai ya fara kudura addinin musulunci zuwa a ƙabilu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga kudura ƙabilu, yana kudura wa ƙabilu musulunci a wannan lokaci. Ya kudura wa ƙabilar Banu Amir bin Sa'sa'ata, a Muharibun Hasbata da Bizara da Gassana da Murrata da Hanifata da Sulaimin da Absin da Banu Nasrin Da Bunul Buka da Kindata da Kilb da kuma Kalbu kenan, Bani Kalbun, da kuma Harisu ɗan Ka'ab da Gajarata da Hadarima, duka ya bujira musu musulunci. Wa'annan duka ba wanda ya karɓa, kamar yadda Imam Zuhuri ya ambata cewa manzo Allah ya bujira wa'annan duka musulunci a wannan lokaci ba su karɓa ba. Banu Kalbin sun zo, manzo Allah ya kira su cewa ya bani Abdullahi, inna Allah qad ahsana isma abikum, ku yayan Abdullahi, Allah ya kyautata sunan babanku, ku musulunta ku karɓi musulunci, ku musulunta ku karɓi musulunci. Ba wanda ya karɓa. Banu Wani fata, manzo Allah ya je musu har garin su, ya bijira musu kansa, ya bijira musu musulunci, ba su karɓa ba. Ya je Bani Amir ibn Sa'sa'a, manzo Allah ya bijira musu kansa, ya bijira musu musulunci. Saboda haka suka ce su ma wallahi ba za su karɓi musulunci ba, su ma ba su karɓa ba a wannan lokaci. Saboda haka wayannan ƙabilu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga bin su yana bijira musu musulunci, duka ba su musulunta ba. Saboda haka a wannan lokaci ana cikin wannan hali, to sai aka yi hadisar Isra'i da Mi'raji, wadda Shehu Yusuf Nabahani yake gaya mana a wannan. Shi Isra'i da Mi'raji yaushe aka yi shi? An yi magana akan maganganu da dama. An ce Isra'i an yi shi ne kamar yadda Imamu Tabari ya kawo, an yi shi ne Isra'i da Mi'raji a shekarar da Allah ya girmama manzon Allah da annabta. Shi Imamu Tabari haka yace. Wani ƙauna aka ce a'a, an yi Isra'i da Mi'raji ne bayan an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 5. Imamu Nawawi da Imamu Qurtubi sun rinjayar da wannan. Na uku aka ce an yi Isra'i da Mi'raji ne a daren 27 ga watan Rajab shekara ta 10 daga annabta. Al'allama Al-Mansur Furi ya zaɓi wannan cewa Isra'i da Mi'raji an yi shi a watan Rajab, daren 27 ga watan Rajab a shi aka yi Isra'i da Mi'raji. Wani aka ce gabanin a hijira da wata 6 aka yi Isra'i da Mi'raji a watan Ramadana shekara ta 12 daga annabta. Wasu kuma suka ce a gabanin hijira da wata 2 a watan Muharram shekara ta 13 daga annabta. Haka dai an kawo maganganu wanda malamai sun fi ɗaukan wancan magana ta cewa an yi shi a daren 27 ga watan Rajab shekara ta 10 daga aiko annabi Muhammadu, daga an aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An yi Isra'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi jasadihi sharifi, yan uwa, da jikin annabi Muhammadu maɗaukaki aka yi, ba wai iya ruhi kawai ba, a'a, da jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ruhinsa aka yi Isra'i da shi daga masallaci mai alfarma zuwa Baitul Maqdisi. Yana haye akan buraka, ya aboci mala'ika Jibrilu alaihi salam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka a can Baitul Maqdisi, ya yi sallah da annabawa, ya limance su. Aka ɗaure wannan buraka a ƙawanya daga cikin ƙawanya ƙofofin Baitul Maqdisi. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi mi'raji, ya hau zuwa sama daga Baitul Maqdisi, ya hau saman duniya. Aka nemi a buɗe, aka ce wane ne? Ya ce Jibril ne. Wa ke tare da kai? Ya ce annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Suka ce har an aika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce eh. Suka ce lale da kai, lale da wanda ke tare da kai, annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Aka buɗe saman duniya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka shiga da mala'ika Jibrilu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Annabi Adamu baban talikai a sama ta ɗaya, yayi masa sallama. Annabi Adamu yayi lale da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya juyar da gaisuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi furci da annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan sama ta ɗaya din Allah ya gwada wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rayukan shahidai a daman Annabi Adamu, rayukan ƴan wuta kuma Allah ya kiyaye mu a hagun Annabi Adamu. Nan ƴan aljanna, nan ƴan wuta. Annabi Adamu yana tsakiyar su a saman duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga haka, ya wuce zuwa sama ta biyu. A sama ta biyu an kwankwasa, an buɗe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga annabi Yahaya da kuma ɗan annabi Zakariya da kuma annabi Isa ɗan Maryam, ƴaƴan kala kenan ko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gansu su biyu a sama ta biyu.
Bayan Allah suka ce hikimar sa annabawa biyu a sama ta biyu, duk sauran samman annabawa ɗaiɗai ne, amma sama ta biyu sai aka sa annabawa ƙwaya biyu. Aka ce a ƙarshen zamani Annabi Isa zai sauko. Kagan Annabi Isa ne shi kaɗai, sai sama ta biyu ta wanzu babu wani annabi kenan. To da haka sai zamana ga Annabi Isa ga Annabi Yahaya. In Annabi Isa ya sauko, Annabi Yahaya yana a ƙarshen zamani Annabi Isa zai zo kamar yadda maza da sallallahu alaihi tabbatar, zai zo ya shekara 7 a duniya ya koma ga Allah. In ya koma ga Allah, maza Allah ya ce babu alhairi cikin rayuwa bayan wafatin Annabi Isa. Duk alhairi sai a binne shi. Eh, duk alhairi sai a binne shi, sai ya zama duniya kuwa ba kowa sai mutanen banza, wanda a kansu kuma za a tashi alkiyama. La taqumu sa'atu wa ala wajhi al-ardi man yaqulu Allah Allah. Kiyama ba za ta tashi ba sai an daina cewa Allah Allah. In dai a duniya akwai mai cewa Allah Allah, to kiyama ba za ta tashi ba. Da haka sai an janye duk muminai. To a kan shirarul karki an shagala, an daina bautar Allah, ana aikata masha, ana abin da to kuma shikenan sai al'amarin mu ya zo. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil amsi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai lamarin mu ya zo duniya, sai mu sanya ta girbabbiya kamar ba ita ce jiya ba. A tashi duniya kenan, duniya ta tafi. Da haka Annabi Isa dan Maryam da Annabi Zakariya, Annabi Yahaya dan Annabi Zakariya alaihi wasalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu gaisuwa, suka yi lale da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka juyo masa da sallama, suka yi furci da annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai aka hau da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa sama ta uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Annabi Yusuf dan Annabi Yaqub a sama ta uku kenan, wanda aka bawa kyau, rabin kyau ko? To tunda an baka rabin kyau, ga wanda aka ba shi kyau cikakke ya zo, tashi ka girmama shi ya Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Saboda haka ya tashi ya girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi lale da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi furci da annabta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya hau sama ta huɗu. Da ya hau sama ta huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Annabi Idrisu. Allah yana wa Annabi Idrisu kirari cewa rafa'nahu makanan aliyya, mun daga Annabi Idrisu matsayi wanda yake maɗaukaki, bigire maɗaukaki. To sama ta huɗu ne, kaga manzo Allah zai sallama da shi ya bar shi a nan ya wuce a yi gaba, kaga shi ma an wuce shi kenan. Saboda haka shi ma ya furci da annabtan manzo Allah, ya lale da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo Allah ya tafi sama ta biyar. Da ya tafi sama ta biyar, manzo Allah ya tadda Annabi Harunu dan Imrana, dan uwan Annabi Musa. Manzo Allah ya masa sallama, ya furci da annabtarsa, ya lale da shi, ya lale da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Annabi Harunu. Ya wuce sama ta bakwai. Da ya je ta shida, a sama ta shida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamu da Annabi Musa dan Imrana alaihi salam. Kana shi Annabi Haruna, Annabi Musa ya mai kirari, ya ce akwai fasaha harshe, wa aki Harunu huwa afsahu minni lisana. Dan uwana Annabi Haruna ya fi ni fasahar harshe, ka aike shi tare da niyyar taimaka mu. To kaga shi fasaharsa a wani yare ne? A yaren su ne na Banu Isra'ila. To manzo Allah kuma afsahul arabi ne, ba a taba yare mai fasaha kamar Larabci ba, ba a taba yi ba. To manzo Allah kuma a cikin Larabawa ya fi kowa fasaha alaihi salatu wassalam. Da haka ya je kuma ya tadda Annabi Musa. Annabi Musa shi ma ya lale da manzo Allah, ya girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya furci da annabtarsa. Har ma da manzo Allah ya wuce, Annabi Musa sai ya saka kuka. Da ya saka kuka, aka ce me yasa ka kuka ya annabin Allah? Annabi Musa ya ce ina yin kuka saboda ga shugaba za a aiko shi a bayana, zai shigar da jama'a tili aljanna al'ummarsa, jama'ar da ni ba zan iya shigar da su ba. Wato yana tamannin ina ma shine annabi sallallahu alaihi wasallam, shine abin da yake, ina ma ni ne zan shigar da al'umma ta da yawa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma zai shigar da su. Ka san ko annabi ya gaya mana, ya ce taron kiyaman nan ni da an nuna mu, mu ne dai muke ta jira a zo a yi, amma manzo Allah ya ce duk an kunna mun na ga komai. Uridat alayyar umam, an bijira mun al'ummatai a taron kiyama, an kunna mun na ga komai. Yace fara aitun nabiyya ko wa ma'awar rajul war rajulani. A taron kiyama nan da aka kunna mun ina gani, ina gani, kawai sai in ga wani annabin tare da shi akwai mutum ɗaya ko mutum biyu, wani annabin tare da shi akwai ƴan rahadu, ƴan jama'ar da ba su ta uku zuwa tara ba. Wan nabiyyu wa laysa ma'ahu ahadun, Sai na ga wani annabi kuma shi kadai ne, ba kowa, mutanensa duk yan iska ne, ba wani wanda ya imani da shi. Haka ya zo ya kira ya kare gaba ɗaya, shi kadai ya je wa Allah shi kadai, ba wanda ya zo da shi mutumin kirki. Yace ana cikin haka, ya ce sai na ga wani duhun jama'a dandazo mai yawa. Yace fazanantu annahum ummati, sai na zata al'umma ta ne. Ina jira a ce mun al'umma ta ne, sai aka ce mun haza Musa wa qaumu. Eh, Annabi Musa ne, shi ma ya je wa Allah da mutane masu yawa, ya zo shi da mutanensa ne ga sunan. Manzo da sallallahu alaihi ya ce sai aka ce mun walakin, sai dai kalli nan, kalli wannan sasannin, wannan sasannin. Manzo Allah ya ce da na kalla sai ga dandazan jama'a, duhun jama'a. Yace sai aka ce mun kaga wannan? Yace na gani. Sai aka ce to kalli nan ba. Manzo Allah ya ce sai na ƙara kalla, ya ce sai ga wasu jama'ar su ma dandazo masu yawa. Aka ce to wannan su ne al'ummarka. Wa ma'ahum 70,000 yadkhulul jannata bila hisabin wala iqabin. A tare da su akwai mutum 70,000 za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. In sun zo kawai ta za su zo su wuce, komai suka yi wa Allah ba komai, kawai su zo su wuce, babu tambaya. Irin check point ɗin nan da ake checking point da ake yi a hanyar airport din zaka tafi, to kawai su ba wannan za a zo kawai su wuce ne a kiyama. Mala'iku duk da suke takin ba za kawai dai su zo su wuce, kawai ana salamun alaikum, salamun alaikum, dubtum. Eh, haka kawai za a dinga ce musu. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga gida. Da ya shiga gida, fa khadha an-nas fi ulaika alladhina yadkhuluna jannata bila hisabin wala azab. Sahabbai sai suka kuza, wai su waye wayannan da za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba? Shikenan sai wasu sahabbai suka ce fa la'allahum alladhina wulidu fil islam, ta yi wanda aka haife su a musulunci ne, ba su taba tara Allah da wani abu cikin bauta ba, ta yi su ne. Sai wasu suka ce a fa la'allahum alladhina sahibu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a ta yi mu ne, sahabbai ne. Wasu suka faɗa wasu abubuwan daban. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya jiyo su, sai ya fito, sai ya ce mallazi taquduna bi, wai me na ji kuna tattauna a cikin sa ne? Suka ce a ya rasulullah, muna tattaunawa ne cikin wayannan da kace za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba.
Na'am.
Kafin ai wannan tattaunawar da ya faɗi cewar akwai mutum 70,000 za su shiga ba hisabi ba azaba, akwai Ukashatu dan mai sanin, Allah ya ƙara mai yadda, sai ya ce ya rasulullah, ud'ullah an yaj'alani minhu.
Amin. Na'am.
Ya rasulullah, a roƙi Allah ya sa ni cikin su nima. Sai ya ce anta minhu, kana ciki. Yau kayan Allah yana annabi ne, sai ya roƙa? Ai ba sai ya roƙa ba. Roƙi Allah ya sa ni ciki, ya ce kana ciki. Bai ce Allah ka sa shi ciki ba. A kayan Allah na annabi ne, duk abin da Allah manzo Allah ya bayar, Allah ya bayar.
Mm.
Eh, ba za ta tashi ba. In annabi ya baka, Allah ne ya baka. Yawwa, Allahu huwal mudi wa alal Qasim. Eh, Allah mai bayarwa, manzo Allah shine mai rabo. Da haka in ya raba ya baka ta zauna. Da haka sai ce kana ciki. Da haka da ya fito sai ya ce wanda za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba al'umma ta su ne wanda humul lazina la yarquna wa la yastarquna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna.
Mm.
Su ne wanda ba sa yin ruqiya ta aljani, ta aljanu, ta masu bori, a dinga kirawo aljanu ana kamun kafa da su akan su kawo ɗauki. To ba sa wannan, ba sa nema a musu, ba sa yin canfi. Ka ce ai tunda abu kaza ya faru, abu kaza sai ya faru. Ai tunda na fito yau na ga kaza, to yau kasuwa ba nasara, ko yau kaza, to shine canfi.
Na'am.
To ba sa wannan. Wa ala rabbihim yatawakkalu, kuma suna dogara da ubangijinsu, su ne za su shiga wannan aljannan nan. To wannan fa ana maganar wani tsagi ne, kakka zaci wai iya 70,000 ɗin nan ne. Ai idan ka koma tafsirin Ibnu Kathir ƙarƙashin ayar kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas, ai in ka dinga karanta hadisai na shigar al'umma annabi aljanna, ya kaji cewa sai an kwashe kowa.
Na'am. La ilaha.
Wallahi in ka dinga karanta hadisan nan ba za ka gama ba, za ka ga cewa wannan al'ummar ba sai an kwashe kowa. Za ka ji ana faɗa har sahabbai, har sai na Abubakar sai dai to wannan adadin ina za a yi da shi wannan adadin da aka bayar. Har suka yi wata takaddama da sai na Abubakar da sai na Umar. Ya ce manzala sallallahu ya ce za a shiga aljanna al'umma ta 70,000 a ɗaya su shiga aljanna ba hisabi ba azaba, a ban cetonsu. Sai ya ce na ce ya Ubangiji a ƙara mun. Ya ce sai aka ƙara mun, aka ce duk dubu duk dubu duk kai ɗaya a cikin 70,000 ɗin nan shi wa ya kwaso 70,000.
La ilaha.
Sai ya ce na ce ya rabbi a ƙara mun. Sai aka ce 70,000 ɗin farko da na biyu kowa ɗaya cikinsu ya kwaso 70,000.
Yace sai na ce ya Rabbi a ƙara mun. Sai ya ce sai Ubangiji ya mun zubi irin nasa, zubi guda uku. Sai sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara mai yadda, sai ya ce ya Rasulullah, baka ce a ƙara ba?
Amin.
Sai na Umar ya ce hasbuka ya Abubakar, haba Abubakar, ya kake, ya isa haka mana. Sai ce Umar, to ina ruwanka in Allah ya shigar da mu aljanna duka al'umma adam kuma me ya damuwarka? Ya ce abin da yasa na ce ka bari, turin Allah da Allah yau manzo Allah guda uku, ƙwaya ɗaya ma ba ya kwashe mu gaba ɗaya ba. Manzo Allah ya ce a can yadda Umar ya faɗa haka yake, haka zancen yake.
Allah.
Akwai hadisin da Ibn Kathir ya kawo a tafsiri da isnadi da komai, yana nan ƙarƙashin kuntum khairu ummati, kusan biliyan 600 na lissafi ya kawo lissafin, aje a duba, kusan biliyan 600 za a kwashe na al'umma.
Na'am.
To ya za a yi da wannan adadin? Kaga kusan kowa sai an kwashe shi kenan, kowa. Da haka duk ƴan alfarma ne mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu a haƙƙin mu dama ummatun ce muzunibatun wa rabbun ghafurun, al'umma ce mai zunubi, Ubangiji mai gafara. Kai wata mubasada da za a yi har muminan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai musu wata mubasada, su ma su ce a ba su ceton abokanansu.
Allah.
Hadisin yana nan cikin Sunan Ibn Majah, hadisi mai lamba 59 cikin Sunan Ibn Majah, juz'i na 1.
Na'am.
Za a ce wane ga sunan da aikin su bai kai ba, a tafi wuta. Duk sai an yi an ƙara yi da su, an yi wuta da su, sai abokanansu su zo. Su kuma abokanan dama haka manzo Allah ya ce idza khallasa Allahu almu'minina, idan Allah ya tsamar da mu'minai, ka tabbatar ruwa ta sha, an baka takardarka a dama, kai ka samu garanti, to sai mu'minai su ki tafiya, sai kowa ya tsaya ya ga to ya za a yi da abokanansa kuma.
Mhm.
Shi dai ya san ruwa ta sha, an ba shi takardarsa a hannu, to sai su tsaya su gani. To duk wani abokinka da kaga an ce ya tafi wuta, ya ka tsaya ya ka tiji ka ce ba za ka tafi ba. Sai an gama ya su tafi gurin Allah mu'minai. Ya Ubangiji, abokina wane da wane da wane da wane na gaba an ce su tafi wuta. Sai Ubangiji ya ce eh mana, to ai ba su yi aikin da za a ce su shiga aljannan ba ne, shi yasa aikin su bai yi ba. Sai su ce Ubangiji, abokananmu ne fa, muna sallah da su, muna kaza muna kaza. Ci to ai duk abin bai ba, ta yi an yi biyan bashi ne da sallolin nasu, Allah ya kiyaye.
Amin.
Sai a ce eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi jayayyar da muminai za su yi da Allah a kiyama akan an sa abokanansu a wuta, to irin jayayyar da za ka yi da abokinka a duniya in ya ci maka haƙƙinka, to wannan jayayyar da muminai za su yi da Allah ta fi tsanani daga wanda za ka yi da abokinka a ran kiyama kan an shigar da abokanansu wuta. Hadisin yana nan a Ibnu Majah, mai shi a waya ya buɗa yanzu zai gani ya taya mu dubawa. Su tsaya kai da fata fa, ya Ubangiji wallahi an fito da su. To ya za ku ce haka? Ya wallahi sai sun fito. Ya za ya shigar da abokanan mu wuta? Shi yasa ake so a yawaita abokanai na kirki, ba a san inda za a dace ba.
Allah. Mm.
Wallahi ƙarshe dai manzo Allah ya ce sai Allah ya ce to shikenan ku je ku fito da su.
Allah.
Sai su tafi a tafi, sai su je duk su fito da su, kowa ya fito da abokanansa, ka fito da su, ka fito da su, duk sai sun fito su sha ma'ul hayati, kuma a dawo rayuwa sabuwa.
Mm.
To sai Allah ya ce da mu'minai to kun gama naku, kun fito da naku? Sai ce ya Ubangiji duk mun gama. Sai ce to ni ma ku je ku fitan da nawa. Sai ce ya Ubangiji su waye naka? Sai ku je duk wanda akwai ƙwayar dinari, girman dinari na imani a zuciyarsa, ku je ku fitan da shi ya fito, ni ma zan yi nawa ce ta. Sai ce to sai a je a fito da su duka. Idan aka fito da su shikenan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce to a je kuma a duba wanda duk akwai ƙwayar zarra kiyashi kenan na imani a zuciyarsa, ku je ku fitan da shi. Sai a je ta a fito da su su ma. Saboda haka wanda zai wanzu a wuta sai wanda Qur'ani ya wanzar da shi. Allah ya kiyaye. Amana duk wanda ya je da la ilaha illallah ko ita kaɗai ka je da ita, to ba za ka dawo ba wuta ba. Eh, ba za a dawo ba wuta ba. Wannan kuma duk mun samu ne me dan albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dan wannan aka mana wannan. Eh, Saboda haka shi yasa Annabi Musa sai ya saka kuka da ya ga irin wannan baiwa da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji ina ma shi ne. Da haka manzon Allah sai ya wuce sama ta bakwai. Da ya wuce sama ta bakwai zai je haɗu da Annabi Ibrahim a can. Annabi Ibrahim yana cikin Baitul Ma'mur, ya jingina da wannan, a nan ne matsayar Annabi Ibrahim Khalilullahi. Manzo Allah ya masa sallama, yayi lale da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim ya furici da annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan aka ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Sidratul Muntaha. Daga nan aka ɗauka shi Baitul Ma'mur. Daga nan aka ɗaukaka shi zuwa Sarki Jabbaru tabaraka wa ta'ala. Ya kusanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya kusance shi, ya zamo fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusanci Allah, ya ƙara kusanta, ya zamo kaman tsirkiya da baka ko fiye da haka kusancin ba. Abin da aka yi a wannan al'amari, to lamari ne da ba wanda ya sani sai Allah, sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fashara yashqul hujba duna muzahimin wala khadimin illa tasanna lahu litu da na fata dalla duna kaifin fa innahu taqasara an hadhaikal jabarutu fasirrun sarali sirri bisirri wahdahu fama thamma illa al-haqq was-sirru la hutu fa ya laka min mar'ahu naka wa masma'in hawa wa habibullahi war rusulu wa utu fa aina duwa min za wa aina kalimuhu wa aina alladhina ja wa masjiduhu hutu. Yace wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo yana keta shamakai, ba wani mai matsatsarsa. Duk abin da ka sani abin halitta ne, Annabi Muhammad ya bar shi, ko me ya wuce shi. Duk abin da sunansa abin halitta, to Annabi Muhammad ya bar shi, ya ƙetare shi, ya wuce shi. Ko me duna muzahimi wala hadimi, ba wani hadimi da ya riko manzo Allah ya taho da shi a ce ai daga nan ƙasa zuwa Sidratul Muntaha Jibril ne ya taho da Annabi, daga nan rabu rabu ya ɗauki Annabi, daga nan abu kaza ya tafi da Annabi. To duk wani hadimi da ya tafi da manzo Allah, sai da aka je wani guri litu ya tsaya a gurin, ya miƙa kai ya ce ayi gaba ya Rasulullah, ni nan ce matsayata. Duk wani hadimi da kasan ya taho tare da manzo Allah, sai da aka je wata matsaya ya tsaya, ya ce nan ce matsayata, ba zan keta nan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya keta ya wuce, ya dana fata dalla, ya kusanta, ya ƙara kusanta, duna kaifin, babu ƙaƙa. Ka ce yaya kusancin yake? A'a, babu ƙaƙa. Domin aljabarutu kansu, mala'ikun da suke shugabancin wannan sun taƙaita gabarin sanin abin da ya gudana da irin wannan kusanci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ƙasar ana yi. To me ya faru? Kawai ka ce fa sirrun sara li sirri bi sirri wahdahu, sirri ne yana su ga sirri da sirri kadai. Fa ma tsamma illa alhaqu, ba komai tsanan ka sai gaskiya, wasirru la hutu. Sai Shehu ya ce ba aina duwa min za ka hada wanda ya gana da Allah a duwa? Ba aina duwa min za wa aina kalimu? Annan Musa kenan da ya gana da Allah a Duru Sina. Ya za ka hada duwa da wannan guri da manzo Allah yake? Za ka haɗa wanda ya zance da Allah da wanda ya ga Allah? Wa aina allazina jawo masjidu hutu, ya zaka kawo wato maganar wanda ya gana da Allah, masallacin da ya gana da Allah a cikin kifi ne, zaka haɗa da nan? Wane mutum? So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gana da Allah, aka farlanta masa salloli ƙwaya biyar, wanda tun kafin ya gabata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mala'iku suna attahiyatu lillahi ko manzo Allah kai yana gaisuwa attahiyatu lillahi wa tayyibatu was salawatu. Gaisuwar da Allah yawa Annabi sai ya ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala'iku suka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ko aka jiyar da su abin da ake gudanawa, ake tattaunawa. Da haka aka farlantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah biyar, ai sallah 50 a farko, afwan, aka farlanta sallah 50. So da haka annan Musa shi ya dinga nema mana ɗauki, sai ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka roki Ubangijinka a sauƙaƙa. Aka dinga sauƙaƙawa, aka dinga sauƙaƙawa, har sallah ta dawo so 10 a rana. Ya ce a nemi sauƙaƙawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi a sauƙaƙa, aka dawo da ita so 5 a rana. Ya ce a nemi sauƙaƙawa.
Annabi Musa ce da manzo Allah a ƙara neman sauƙaƙawa saboda al'umma ka ba za ta iya haka ba. Manzo Allah ya ce na nema, na nema, qadista hayatu min rabbi. Ina kuma ji nauyi, ina jin kunyar Ubangiji na, na koma an rage, na koma an rage, kuma nema. Kawai sai ga kira daga halara, aka ce masa hiya khamsu wa khamsuna fil ajri ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bizallamin lil abid. Sallar da ga ta nan mun batta biyar saboda alfarmaka gurin mu ya rasulullah, mun batta biyar ce, amma ladan 50 za mu dinga bayarwa. In an yi biyar din, waccan 50 din, waccan 50 din da muka ce muka farlanta, to in an yi biyar din ladan 50 din za mu bayar, ba a canja faɗi gare mu. Kaga manzo Allah yana da alfarma kenan. Ana ba da ladan 50 din amma sallar ta dawo biyar saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah. Saboda haka maganar manzo Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba, wannan saɓani ne tsakanin sahabbai, Allah ya kara musu yadda. Akwai wanda suka tafi ya ga Allah, akwai wanda suka tafi bai ga Allah ba. Sai da Aisha Allah ya kara mata yadda tana ganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba saboda wasu ayoyi da take kalla wanda take ganin wannan su ne dalili. Sai na Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, ra'ahu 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 ra'ahu, har sai da numfashin sa ya ɗauki. Manzon Allah ya ga Allah, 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 har sai da numfashin sa ya ɗauki. Wannan mushe yana ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin kullu siwa hadha wara'a wara'i. Da haka shi sai na Abdullahi dan Abbas ya zo fasara tilkar rusulu ya ce faddalla ba'dahum ala ba'dhin, manzanni mun fifita shashi akan shashi, minhum man kallama Allah, a cikin manzanni akwai wanda ya zance da Allah kenan, kamar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Annabi Musa. Wa rafa'a ba'dahum darajatin, Allah ya ɗaukaka shashin su darajoji, ya ce shine annabi Muhammadu, Allah ya ɗaga shi daga darajar zance zuwa darajar gani, ya ga Allah ya yi zance da Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka wannan ya daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda bai bawa wani ba in ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an buɗe kirjinsa a wannan lokaci da za a yi Isra'i da Mi'raji. Manzo Allah ya ga wasu al'amura a tafiyar Isra'i da Mi'raji, ya ga al'amura da yawa. An bujiro mishi da nono da giya alaihi salatu wassalam, aka ce ya sha ƙwaya ɗaya, manzo Allah sai ya sha, ya zaɓi nono sai ya sha, sai aka ce masa hudital fitrata ya rasulullah, an shiryar da kai zuwa addini, ko kuma asabtal fitrata, ka dace da addini, amma innaka law akastal khamra ga wat ummatuka, da ka zaɓi giya ɗin nan da al'umma ka gaba ɗaya alaka za su. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu ƙoramu guda huɗu a cikin aljanna, ƙoramu guda biyu a bayyane, ƙoramu guda biyu a ɓoye. Ƙoramu bayyanannu su ne kogin Nilu da Furata. Ma'anar wannan ƙoramu su ne addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zaune a wannan gurin. Ba wai ruwan wai tun daga aljanna aka zuro shi, wannan Nil da Furata wai tun daga aljanna ruwan yake gangarwa, ba haka ake nufi ba. A'a, bushara ce cewa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai mamaye wannan gurin da Nil yake da gurin da Furata yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Maliku, Maliku mala'ikan da yake kula da wuta. Manzo Allah ya ce baya dariya, kwata kwata babu sakin fuska a tattare da shi, kwata kwata ba wani abu na alamar rahama ko tausayi a tattare da Maliku. Kaga tajallin jalala ne na Allah Tabaraka wa ta'ala sura a cikin sa, Maliku mai taskace wuta. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga aljanna, ya ga wuta, ya shiga, ya ga irin abubuwan da suke cikin aljanna, ya ga ni'imar da yake cikin aljanna, ya ga irin ukuwa da nau'in a wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga masu cin dukiyar marayu da zalunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gani an musu labba, manyan labba kamar na raƙuma, suna ɗiban wato wuta kamar irin ƙananan duwatsu haka, garwashi na wuta kamar girman ƙananan duwatsu, suna kwasa cikin tafinsu, suna zuba wutar a bakunansu, suna buɗewa suna zuba wutar, tana shiga ta cikinsu tana fita ta bayansu, wutar tana shiga tana fita. Aka ce masa waɗannan masu cin dukiyar marayu ne, wanda za su hau kan dukiyar maraya su danne, suna ganin maraya bai da ƙarfi ko sun fi ƙarfinsa, filinsa ne, a je a ƙwace masa, in an je kotu kuma an fi shi ƙarfi an danne shi, suna ganin sun ci bilis. To Bala'in da suke ciki kenan a cikin wuta shine inna ladina yakula amwala yatama zulman inna ma ya'kulu fi budunihim nara. To irin yadda za su dinga cin wutar kenan, suna ɗiba da kansu, garwashi ne na wutar jahannama gashi cikin sa'ira, suna ɗiba suna zuba a cikin su yana fita har abada, suna cikin wutar nan ba fita. Abin da za su dinga yi kenan. Allah ya kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ga masu cin riba suna da manyan cikuna, an buɗe cikin su ya girma, wato saboda tsabar nauyin cikinsu da girma ba za su iya tashi su bar inda suke su motsa ba saboda nauyinsa, kuma nauyin nan ya sa ba za su iya tashi ba. Kuma wuta an gaya mana, ai a Qur'ani an gaya mana a wuta ai ana wucewa da alayen Fir'auna ko ana bijire annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya ko safe da yamma. To lokacin da za a bijira da su mutanen ali Fir'auna ɗin nan, to ta kan masu cin riba ta kansu za su dinga tattaka su suna wucewa a wutar. Ga bala'in da suke ciki, kuma ga wannan alayen da ake musu bijira musu azaba safe da yamma, to in sun zo ta kansu za su dinga tattakawa kuma ba dama su canza guri. Bala'in da suke ciki kenan masu cin riba su ma, Allah ya kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mazinata a cikin wuta, a gaban su ga nama ƙosashe mai kyau mai ni'ima, ga kuma nama mai wari mara kyau mai ɗoyi a gabansu, amma ba sa cin wannan mai kyan, suna cin wannan mai warin a cikin wuta. Su kuma mazinata ne, azabar da ake musu kenan a cikin wuta. Saboda me? Saboda su ma suna barin mataye da Allah ya halatta musu zuwa matayen da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta musu. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mataye wanda suke shigarwa da mazaje wanda ba ɗansu ba, dama tsinuwa ce a kansu. Manzo Allah ya ce duk matar da ta shigarwa da family wanda ba nasu ba, to ba ta da daraja ko ta gaman gafara a gurin Allah, kuma Allah ba zai shigar da ita aljannarsa ba. Da haka azabar da ake musu su kuma a wuta, su kuma an ɗaure su da ƙirjinsu, an rataye su, su kuma ana yi musu azaba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu ayari daga mutanen Makka, wato a dawowa ya gansu har raƙuminsu ya ɓata ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu ya sha ruwansu ma suna bacci, ya bar ƙwaryarsu a rufe a dawowa kenan. An yi haka da daddare dan a gasgata wato da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta Isra'i. Da haka da gari ya waye, manzo Allah sai ya zo ya faɗa wa mutanensa cewa ga irin baiwar da Allah ya yi masa a jiya. An yi Isra'i da shi, ya je daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Da haka suka sarefanta, suka Musa haka. Mafi tsananin wanda ya tsananta wajen Musa haka shine Abuja ya Musa. Da haka aka nemi a tabbatar da, suka nemi a tabbatar da wata shaida da ta tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi Isra'i da Mi'raji. Sai na Abubakar shi tun kan wannan aka gaya masa ya ce ya yadda. Aka ce dan wannan aka sa masa Abubakar Siddiq litasdiqi hadhihi alwaqata, dan gaskata masa wannan waqi'a da ta faru a sauri lokacin da mutane suka sarefanta. Da haka da suka nemi a ba da wata aya, suka ce a sufanta musu Baitul Maqdisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ɗauko masa Baitul Maqdis ya dinga wasafta musu cewa akwai ƙofa kaza, akwai ƙofa kaza, akwai sifa iri kaza, ya sifanta shi yadda yake. Sannan ya ce ayarinku ba mun na haɗu da su, raƙuminsu ya ɓata, na gaya musu a inda yake, kuma za su gabato ranar kaza dab da faɗuwar rana. Ila aka ce ranar Laraba, dab da faɗuwar rana. Da aka sai aka jira Laraba ta yi, ana zuwa aka je aka cika, ana jira a ga za su dawo ranar Laraba ɗin. So da haka suna zuwa dab da faɗuwar rana kuwa, rana tana faɗuwa, wanda yake duba rana yana kan dutse zai ce rana ta faɗi, shi kuma wanda yake duba inda za su taho ya ce shi kuma ga su nan sun taho. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya gasgata wannan wato Isra'i, wannan mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine nan Shehu Yusuf Nabahani yake gaya mana cewa an tara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabawa lokacin da ya je Baitul Maqdis ga baki ɗayan su. Manzon Allah ya ce na tsammaci za a ce ko Annabi Ibrahim ya shiga yin sallah, sai aka ce ya shiga in sallah, sai ya zama imamul anbiya'i wal mursalin alaihi salatu wassalam. Sharfat bihi al-arduna hina wujudihi.
Ƙasai sun ɗaukaka saboda samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙasa ta samu ɗaukaka. Wasa madbil aflaku, sammai sun samu ɗaukaka, falakai da suke sama, duniyoyi da suke sama ga sunan bila adadin, wanda ga sunan duniyar Mars, duniyar Jupiter, duniyar Venus, duniyar Mercury, ga sunan Udaradu, Kamar, Shamas, Zahara, Murika. Wayannan duniyoyin su ne a falak, kowanne falaki ne. Ga duniyoyin burjai guda 12 ko Himlu, Sauru, Jauza'a, Surdanu, Sumbula, Usudu, Mizanu, Aqrabu, Jadiyu, Dalu, Hutu. Wayannan duka a falak ne wanda suna a falak, ga sunan iri daban-daban, wanda duniyar mu ita ma ɗaya ce cikin wannan taurarin da suke kewaye a falak ɗin nan, wanda falakan ga sunan da dama, wanda duniyar mu kanta a cikin falaki take kewayawa. To al-aflak ɗin nan na sama su ma sun ɗaukaka hina su'udihi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau sama. Wasa madbil aflaku hina su'udihi wa huma, su bin sama da ƙasa, wa man hawata, da abin da suka taro, da abin da suka taro, bi hukumi hasudihi, bisa turmuza hancin magaucinsa, haka zancen yake. Kaga ba ta zamo da ma'anar ala kenan. Absa turmuza hancin mai wa manzon Allah hasada sallallahu alaihi wasallam, to ko ya ki dai haka lamarin yake. Da sama da ƙasa, da wanda yake sama da ƙasa, da wanda suke sama da ƙasa sun ɗaukaka da ɗaukakar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ka ce wa huma wa man hawata bi hukumi hasudihi, da su sama da ƙasa da wanda suka taro, to magaucin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa ya yi hukunci da cewa manzo Allah ya ɗaukaka. An fahimta? Yawwa, ya kaga hatta kenan, kaga nan ba ta zo da ma'anar hatta, domin huruful jarri ƙwaya 20 babu wadda bata musanyo wata ba, ba wadda ba ta aikin wata. Da haka bi hukumi hasudihi, hatta hasudi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hakama ala sharafihi, har wanda yake wato makiyin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam yayi shaida da cewa manzo Allah maɗaukaki ne. Ya aka yi da Abu Jahal? Waye babban makiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine Abu Jahal. To shi kansa ya shaida da ɗaukakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa lamarin manzo Allah fa gaskiya ne. Aka yi bara lamarinsa gaskiya ne, mu abin da ya zo da shi ne ba mu yarda da shi ba, amma shi ba mai gaskiya ne, ba ma tuhumarsa. Qur'ani ya gaya mana ko fa innahum la yukadzibunaka. Eh ya Rasulullah, ba kai suke saribantawa ba, ayoyin Allah suke musawa, amma ba kai, sun tabbatar kai mai gaskiya ne. To Abu Jahal ne ya faɗa, ya ce kwata kwata ba ma tuhumar ka da sare ba ya Rasulullah, kai mai gaskiya ne. Wannan ba ɗaukaka ba ne. Lokacin da Abu Sufyana ya je zai amsa tambayoyin Herakalu, duk amsar da ya amsa ta ɗaukakar manzo Allah ce, ya faɗi ɗaukakar manzo Allah a ciki. Ya ce yaya nasabarsa take cikin ku? Kai fa nasabuhu fikum, nasabuhu fikum. Ya ce huwa fina zu nasabi. Ya danganansa cikin ku yake? Ai ya ce cikin mu mai madaukakin dangane ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana kafiri a lokacin. Ya ce to shin mutanensa karuwa suke ko raguwa suke? Yace a karuwa suke. Yace shin kun taɓa jarraba ya faɗa abu kafin ya ce shi annabi ne? Kun taɓa jarraba ya faɗa abu kuka je kuka ga abun ba haka ba ne tunda ake? Yace a ma jarrabna alaihi kadiban qaddu, tunda ake ba mu taɓa jarraba shi ya faɗi zance a je a ga sabanin abin da ya faɗa ba. Yace haka ne. Yace to shin idan mutanensa sun yi imani da shi suna yin ridda su bashi? Yace ina, ai ba wannan, ai in suka yi imani da shi gam gam. Yace to a cikin magabatansa akwai sarki? Yace a ba sarki. Yace a cikin magabatansa akwai wanda ya taɓa faɗan irin abin da ya faɗa kafin ya faɗi irin wannan, shi ma ya ce shi annabi ne a cikin mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yace a'a, ba a taɓa samu ba. Yace to shin Ana yin alkawari da shi ya saba? Ya ce a baya yi, sai dai yanzu mun kulla wata yarjejeniya, ba mu sani ba ko zai saba. Ka ji zancen banza. An bari ta ai abin da ka sani ake tambaye ka akai. Shi Abu Sufyan bayan ya musulunta, Allah ya kara mai yadda, ya ce ban samu wani guri da zan shigar da wata kalama ba in ba nan ba. Yace kai wallahi ba dan kada a yi mun tambarin ƙarya ba, amsoshin nan da ba zan ba da su daidai ba. Ina to amma ya sa na a gaban mutane na, ya ce in na ƙarya ku ƙaryata mun shi. Aka yi raƙalu ya ce to dan kan in bawa baya na abun faɗi a ce na taɓa yin ƙarya, ya ce dan haka na kasa yi. Wai maganar da yake sulhul Hudaybiya da aka yi na aje yaƙi shekara 10, to wai yanzu muna cikin wata mudda ba mu sani ba ko zai karya. To ai ba karya din ba, abin da kuma aka sani da shi ake tambayar ka ba da amsa. To a ciki a nan duk Abu Sufyana yabon manzon Allah yake, duk kirari yau manzon Allah a ciki yana cewa mai gaskiya ne, yana cewa mai dangane ne a cikin mu, ya ce mai kaza ne, mai kaza ne. Kaga kenan bi hukumi hasudihi, wanda yake mai wa manzon Allah hasada ma yayi shaida, yayi furci da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maɗaukaki ne, ya samu ɗaukaka. An ware wasu kafirai ko ƙwaya 50 ne ko ƙwaya 100 wanda kafirai ne suka ce a azabu rajulin fi tarihi huwa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tunda ake ba a taɓa mutum a tarihi kamar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani ba Yahude ko da suka yi mai ta akan me zai sa ya ware mutum 100 jarumai na duniya wanda ba a taɓa kamar su ba, ya ce Annabi Muhammadu shine wanda ba a taɓa jarumi kamar sa ba. Kaga bi hukumi hasudi kenan, da hukuncin mai wa manzo Allah hasada ya yadda ba a taɓa maɗaukaki kamar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Yace lambara yayin da manzo Allah ya ga Allah, la kaifa, babu kaka, la tajsima, ko ba jikinta Allah, Allah ba jiki ba ne tabaraka wa ta'ala. Dan haka ganin da manzon Allah ya wa Allah gani ne da sai Allah sai annabin su suka sanya abun yake. Shine sharbat bil arduna hina wujudi wa samat bil aflaqu hina su'udi wa huma wa man hawa tabi hukumi hasudihi lamma ra'a la kayfa la tajsima sallu alaihi wa sallimu taslima. Ku salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi gaisuwa gaisuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya mana katari da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wadda ita ce abin da ake nema. Wanda duk ya samu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba shauran magana, ba shauran magana aiki, in dai soyayya ta samu, soyayya ake so a samu. In aka samu ita, sakamakon da take badawa shine kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi. Almar'u ma'aman ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Wanda ya samu tarayya da manzon Allah bai rasa komai ba. Wanda ko bai komai aka baka in baka samu manzon Allah ba ko baka samu komai ba. Yawwa, da haka a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a dasawa yara ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yi ƙoƙari kamar yadda sai na Ali Allah ƙara mai da yake faɗa ta addibu auladakum ala salati fisalin hubbi nabiyyikum hubbi ahli baitihi wa qira'atil qur'an. Ko ku ladabtar da 'ya'yanku. Sai na Ali ne ya faɗa, ba hadisi ba ne yan uwa, ba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, ba marfu'i ba ne, mawqufi ne, magana ce ta Sayyidina Ali. Za a ji da yawa ana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addibu auladakum ala thalathati kisalin. A'a, Sayyidina Ali ne karramallahu wajahu ya faɗa cewa ku ladabtar da 'ya'yanku a san abubuwa guda uku. Na farko, san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine a farko. In soyayyar manzon Allah ta samu shikenan. Qalilu hudalil abdi fi kasafa'u. E ko ƙaƙa zuciya ta samu ƙaunar manzon Allah ta samu tsarki. Da haka duk fagauniyar da ake, soyayyar manzon Allah ake nema, ake neman yaddan manzon Allah. Yawwa, saboda in manzon Allah ya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. In manzon Allah ya soka, Allah ya soka. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai duk abin da suke na fagauniyar nan da suka yi, neman yardar manzon Allah suke yi. Kallo suke mai manzon Allah yake so su yi, kai ne da kyauta da suke kai wa manzon Allah ta hadiya, ta abinci, ta mene in za su kai wa manzon Allah. To har kirdadan yaushe ne ranar da manzon Allah yake ɗakin na Aisha, to an fi tara hadiya a ranar. Me yasa? Suna neman yardar manzon Allah ne da wannan kyautar tasu. An fahimta? Yaddan manzon Allah, saboda in manzon Allah ya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. Yawwa, in ka manzon Allah ya soka, Allah ya soka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana tawfiki, wannan zama namu Allah ya karɓe shi. Allahumma salli ala الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wanda duk suka taimaka suka ba da gudunmawa akan wannan maulidi ko da shawara ne, da wanda suka jagoranci wannan maulidi, Allah ya saka musu da alkhairi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa shugaba sallallahu alaihi wasallam. Muna gode wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan babban taro don komai bayan shugaba Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma duk abin da aka yi muna baza ne, muna rawan mu, muna baza mu ta da taimakon iyayen. Duk nasarar da aka an samu a wannan an samu ne daga iyaye kuma da malamai. Da fatan Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya halarci nan wajen Ubangiji Allah ya ƙara kusanta shi da Annabi Muhammad. Allah ya yi mata kuncin duniya da lahira. Kuma muna godiya da 'yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, da wanda suka zo da wanda ba su zo ba. Kowa Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara mana wani shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, mun gode.
Ƙarfe na ne?
Alhamdulillah, mun saurari Malam Abbas Hussein Sadauki wanda ya mana fassarar Sallu alaihi wasallam taslima na Sheikh Yusuf Labahani. Allah ya sa mana ne. Muna yi wa iyayenmu barka da zuwa. Muna yi wa Alhaji Bala, Alhaji Liti Kulkul, Alhaji Yaya Bala da sauran iyayenmu duk wanda suka halarci wannan taro. Allah mai da kowa gida lafiya. Insha Allah yanzu za mu ci gaba da abin da ya tara mu bayan mun saurari wannan fassarar littafi mai albarka. Insha Allah yanzu za mu saurari Malam Nazifi, wato ɗan uwar Malam Abbas, Malam Nazifi Usaini Sarauki, wanda zai mana jawabi akan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Nazifi, fa tafaddal mashkur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سيدتنا آمنة، Allah ya ƙara mata yadda, tana ba da bayanin tarihin abubuwan da ta gani tun daga sanda ta ɗau hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga jikin Sayyidina Abdul Muttalibi a farkon watan Rajab a daren Juma'a, da irin abubuwan da Sayyidatina Amina ta gani tun daga watan Rajab har zuwa watan Rabiul Awwal, har zuwa waɗannan kwanuka masu albarka, tun daga 1 ga watan Rabiul Awwal har zuwa daren a 12 ga watan Rabiul Awwal, dare na bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wanda bayani ne mai tsawo saboda halin dare ga kuma 'yan uwa masu sha'irai, a zami abin a taƙaice. Sayyidatuna Amina ta ce a dare na 12, daren Litinin, yayin da naƙuda ta zo mata, ta kasance ta kaɗai a gida ba kowa. Kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abdul Muttalibi ya tafi da iyalinsa da 'ya'yansa gaba ɗaya zuwa Ka'aba don bautar Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Sai naƙuda ta zo mata, ta ce sai aka zo mata da wani abin sha fari, ta karɓa ta sha, sai haske maɗaukaki ya bayyana gare ta. Sannan Sayyidatuna Amina ta ce sai ta ga wasu mataye sun shigo rumfarta masu tsawo kamar dabinai, suka zo suka kewaye da ita. Sai Sayyidatuna Amina ta ce, ta ina kuka san da ni har kuka zo wajena? A wata ruwaya kuma sai suka gabatar da kansu. Ta farko ta ce ita ce Asiyatu imratu Fir'auna da kuma Maryamu binti Imrana. Suka ce kuma wayannan shauran matan hurul ini ne, sun zo taron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Amina ta ce sai na ga wani dibaje fari, wani labule an sako shi tun daga sama har ƙasa. Sai na ga wasu mazaje a hannunsu akwai kofuna na azurfa. Sai na ga kuma jama'a jama'a ta tsuntsaye suna shigowa rumfata, suna fita, suna magana da harshe daban-daban.
Saboda haka ta ce su wayannan sifar tsuntsayen bakunansa na zumurruji ne, fuka-fukansa na yakutu ne. Sayyidatuna Amina tana ɗakinta sai Allah ya mata kashafi, sai da ta ga inda rana take hudowa kuma ta ga inda rana take faɗuwa. Ta ce sannan sai na ga wasu tutoci guda uku an kafa su, ɗaya a bangon gabas, ɗaya a bangon yamma, ɗaya a kan Ka'aba. Sai naƙuda ta kama ta, fawza'atuhu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wuqufan alal aqdam fi haqqi sayyidi tu'azzimuhu al-amlaku wal jinnu wal ins. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صفوة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رحمة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من فاتحيته لبديع الإيجاد براءة استهلال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خاتميته براءة المختم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الحجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خوطب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور السماوات والأرضين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Salati 10 ga annabi. Istighfari 11, Allah gafarta zunubanmu, Allah ya yafe laifukanmu. La ilaha illallah 11, Allah tabbatar mana da hasanan, Allah ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah.
اللهم آمين بجاه قبلة الكل بجاه واسطة القدرة.
Qul huwallahu uku, yanda muka haɗa nan kowa da nasu mamacin Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Mai gidan Allah ya ji kan mahaifansu, duk wanda aka rasa a gidan da yan uwansa Allah ya musu rahama. Qul huwallahu uku.
اللهم آمين بجاه قدره.
Musulmi binni da ƙauye Allah jaddada musu rahama, kowa nasa nan Allah ya musu rahama.
Amin.
Malaman mu Qur'anan wa ilman wa dariqatan Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu. Akwai kwanan nan marasa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu, akwai Alhaji Abdul Aziz da kuma Giwar Salati, Allah ya ji kansu, Allah kai musu rahama, Allah ya haska kabarukansu, abinda suka bari Allah ya amfane su. Karanta musu qul huwallahu uku da salatul fatih.
اللهم
Yanda muka tsaya muka karanta gaisuwan nan, Allah kai mana taisiri gaba ɗayan mu zuwa ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu je gabansa a muwajahati sharifa, bi yanda Muhammad al-Busiri ya faɗa wa qara'ana salama akram khalqillahi min haisu yasma'ul ikra'u. Allah kai mana haka, Allah ya sa mu tafi dan albarkacin Annabi. Yanda muka karanta gaisuwan nan, Allah ya mana taisiri zuwa ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna tawassuli da wannan gaisuwa, hali da muke ciki a ƙasar Allah ya mana ludufi, Allah ka yaye mana dan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Garuruwanmu na musulmi da suke fama da 'yan bindiga, Allah ka ɗauke mana wannan abu, Allah ka ije mana dan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka amintar da mu, su ma Allah ya amintar da su, Allah ka yaye, Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan abu dan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Li ila fi falaki da nas shi fala ya abudu rabba da baitul ladzi wala uzu falam shar mahala shar fasati fil uqad shar.
Akwai wanda ɗan kwamitin maulidi da ake hidima ba lafiya, to Allah ya yi masa dan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan waba'i albarkacin maulidin manzon Allah zai tafi, Allah ya ɗauke mana cututtukan nan da ake fama da malaria da typhoid da hawan jini da siga da sikila. Allah dan kadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun tawassuli da wannan wata da wanda aka haifa a ciki, Allah ka ɗauke mana dan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗin nan kuma wanda yake damuwa ta matsalar bashi ake masa, Allah ka yayi masa, Allah ya masa taisirin abin da zai biya. 'Yan kasuwa Allah ya kawo ciniki, wanda bashi da jari Allah ya bashi dan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda bashi da muhalli ana Allah ya bashi, wanda suke gidaddajin haya Allah ya ba su nasu, wanda yake da fili Allah ya gina masa, wanda bashi da fili Allah ya bashi filin Allah ya gina masa. 'Yan kwamitin maulidi yanda kai sutura aka yi mana sutura da Allah ya sa mu sana aljanna dan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yanda muka hada na Allah ya sa a ce mana salamun alaikum dubtum fadkhuluha khalidin. Allah ya mana haka dan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan matan mu na musulmi da suka iso aure suke gaban iyayensu, Allah ya suturta su, Allah ka azurta su da mazaje nagari, waɗanda kuma aka sa rana Allah ka yassare abin da za a raka su ɗakin miji da su. Su ma samarin Allah ka yassare auren, Allah ya yassare inda za a tsuguna dan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwanmu kuma da suke shaye-shaye Allah ya yi musu, Allah ya yi musu, Allah ka yaye musu, Allah ya mana ludufi dan albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana fatahi, Allah ya mana arziki, Allah ka maimaita. Waɗanda suka taimaka Allah ya saka musu da alkhairi, da su ƴan kwamitin maulidin da mahaifan nasu maza da mata da suka taimaka, da masu shimfiɗa da masu shirya maulidin, Allah ya saka musu da alheri dan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatul fati sati ma gula gula wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari imdari azim. Samarin mu wanda suke ɗauke ɗauke da su abun wayan nan dan albarkacin Annabi Allah ya ba su sana'ar da za su, Allah ya sa su daina dan albarkacin Annabi. Da abubuwa marasa daɗi a kunna a rediyo a ce a Kano aka yi, Allah ɗauke mana dan albarkacin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatul fati wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari imdari azim. Abubuwa kuma da suka ta'azzara na rayuwa, kayan masarufi, kayan sawa, Allah ka yi mana sauƙi, Allah ka mana sauƙi dan albarkacin manzon Allah sallallahu duk abun buƙata Allah ka hore mana, kuma Allah ya sa mu sami cikin sauƙi dan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu khatimatu sa'ada, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhirna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'da al mamat. Allahumma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabatika wa qad da'awnaka kama amartana fa ajibna kama wa'adtana ya zal jalali wal ikram innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kullaha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirati wa nas'alu Allah as-salamata wal afiyata fid din wad dunya wa husnul khatimati. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina سبقuna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم لا فرج إلا فرجك ففرج عنا كل شدة وكربة يا من بيده مفاتيح الفرج، وكفنا شر من يريد لرنا من إنس وجن ودفاع عنا بيدك القوية بإذنك وقدرتك إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. بسر الفاتحة. من بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله.